Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai kullum, 'yar uwarku ce Fadimatu Shahid Alhassan daga nan garin Kaduna, wacce ta saba gabatar muku da wannan shiri mai suna Tsarin Iyali. Insha Allahu wannan karan za mu yi magana ne akan muhimmancin da tsarin iyali yake da shi ga mahaifiya, wato uwa. Yana da kyau 'yan uwa mata su sani cewa tsarin iyali ba ana yin shi ba ne haka kawai ko kuma saboda dalilai waɗanda muka ambata a baya. Yana da wasu amfaninnika nashi mai tarin yawa ga uwa da kuma abin da ta haifa, ko mu ce ga 'ya'yanta. Amma wannan karin insha Allahu za mu yi magana ne akan mahimmancin da tsarin iyali yake da shi ga uwa, ko kuma mu ce amfaninnikan da yake da shi ga uwa wacce ta haifi yaro. Na farko, yana daga cikin amfani na tsarin iyali ga uwa wacce ta haihu shine zai ba ma jikinta dama wajen ƙara ɗaukan wani ciki nan gaba. Misali, idan uwa ta haihu a wannan shekarar, idan ta gabatar da tsarin iyali na tsawon shekara 3 ko kuma shekara 5 ko ma da yadda take so, to wannan lokaci da ta ɗauka zai ba ma jikinta dama na shiryawa da kuma samun ƙarfi na shirya ma samun wani ciki a nan gaba. Saɓanin idan ya zama na cewa ta haihu a wannan shekara, sai zama bata gabatar da tsarin iyali ba, sai zama wata shekara ta ƙara haihuwa ko kuma bayan wasu shekara 2 ta ƙara haihuwa, to wannan ƙarfin nata da ta rasa lokacin da ta yi wancan haihuwar nata na farko, ƙila bai gama cikowa, bai gama maidawa ba. To in ta yi wannan tsarin iyali ɗin, to shi zai ba ma jikinta dama ta yayi shirye-shirye, ya yi wasu isti'dadat, ƙarfinta zai koma da duk wani abu da ta rasa a wancan haihuwar nata zai dawo. Idan ya dawo, to a lokacin jikinta ya zama ready da ce da menene ya ƙara yin ya ƙara ɗaukan wancan mas'uliya ɗin da ya ɗauka a wancan ta baya. Amma idan ya zama na babu wannan tsarin iyalin, zai zama cewa tana rasa wasu abubuwa a kai kai lokaci. Misali, in ƙarfinta ne ta rasa wani shekaran da ta gabata, wannan shekaran ma ta rasa, wata shekaran ma, to zai zama cewa ƙarfinta zai yi saurin ƙarewa. To amfanin da tsarin iyali zai mata a wannan guri shine zai zama na cewa ta daɗe da ƙarfinta, sannan kuma bata yi saurin tsufa ba. Wannan kenan ɗaya daga cikin amfanin da tsarin iyali kenan yake yi ma uwa wacce ta haifi ɗanɗan. Sannan na biyu daga cikin amfaninnikan da tsarin iyali yake yi ga uwa wacce ta haihu shine zai ba ta damar ta shayar da yaronta shekara 2 cikakku, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi mana, wanda yake cewa haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. To idan ya zama na uwa ta yi wannan tsarin iyalin, zai ba ta dama wajen ganin ta ba ma ɗanta kyakkyawan abin da ake so ta bashi. Ma'ana ta shayar da shi na tsawon shekara 2, ta ba shi kulawa ta musamman, ta kula da ɗanta ya zama nagari, ya taso da ƙarfin shi kuma ya taso cikin ri'aya da kulawa ta uwa. Amma idan ya zama da cewa ba ta samar da tsarin iyali ba, ta haihu wannan shekara, wata shekaran kuma ta ƙara samun ciki, ga renon yaro sannan ga ciki, abin zai yi mata yawa, musamman ma waɗanda suke fama da ciwace-ciwace idan suna ciki, abin zai yawa, ga ciwo sannan ga ciki ga kuma yaro. Shi yaro bai samu kyakkyawar kulawa ba, sannan ma kuma abu na farko shine ma bai ma samu cikakken shayarwa yadda ake buƙata ba, sannan bai samu wannan kulawa ta uwa ba, tunda uwa tana fama da kanta, ba ta da lafiya, yaushe take ta wani yaro, tana ta kanta ba lafiya, sannan kuma ga yaro ga kuma ciki, to abin da ya zama dai abu da ya masirul shafaka, abin da ya gwanin tausayi. Amma idan uwa ta tsarar da ta samar da tsarin iyali, to wannan lokacin da ta ɗan ɗauka zai ba ta dama wajen ganin ta ba ma yaronta kyakkyawan kulawa da kuma duk abin da yake buƙata daga gare ta. Na biyu kenan. Sannan daga cikin amfaninnikan da tsarin iyali yake da shi ga uwa shine zai ba ta dama wajen ganin ta tattala, mai za mu ce, kamar ta tattala ɗan tattalin arziki da take da shi akan yaranta. Misali, idan uwa ce mai ƙoƙari wajen yi ma 'ya'yanta abu, tana struggle wajen ganin ta faranta ma yaranta rai, to idan ya zama na cewa tana samar da tsarin iyali, to ɗan abin da ta samu take samu na yau da kullum wanda take amfani da shi gurin sarrafa ma 'ya'yanta.
Ta biya musu wasu 'yan buƙatunsu, to su kansu 'ya'yan za su fi jin daɗi. Amma idan ya zama da cewa uwa tana ɗan wannan ƙoƙarin, sannan kuma tana yawan haihuwa, to ga ƙarfinta yana raguwa, sannan ga hidima ta yara, sannan kuma dole farko ma dai zai zama cewa ba ta da lokacin da ƙila za ta rinƙa samu tana samar da 'yan wa'innan kuɗaɗen. Misali idan sana'a take yi, wannan yawan 'ya'yan zai zama ta samu cikas ta nan wajejen. Sannan kuma na biyu, zai zama kuɗin da take samu, in ba Allah ya rufa mata asiri ba, zai zama na cewa abin da take kashe mutum ɗaya da yanzu sai dai ta raba mutum biyu shi. Kaga shi ta ɗan rage wani abu kenan. Tunda misali idan duk shekara tana sai ma yaronta takalmi guda biyu, sai ta zo ta ƙara haihuwa, to in ya zama da cewa ba ta da ƙarfin da za ta sai musu wannan guda biyu, sai dai ta raba, ta sai mu wancan ɗaya, ta sai mu wancan ɗaya. To idan kuma ta ƙara zuwa ta shekara ta ƙara haihuwar na uku, to shikenan, sai dai in a zo a sai mu wannan guda ɗaya, a sai abin da zai zama da cewa abin kullum da kullum yana ƙara raguwa, da ƙarshe har a ci ƙila manyan su haƙura, wanda suka gabata su haƙura, irin manya-manya, yanzu ta yara ake. Amma idan ta tsara abinta, zai zama ko da yaushe usura ɗinta ta zama usura ce wacce za ta zama sa'ida, tana cikin farin ciki, sannan kuma suna cikin walwala na yau da kullum. Sannan kuma yana daga cikin amfanin da tsarin iyali yake da shi ga uwa shine idan musamman ga iyaye waɗanda idan za su haihu, idan suka haihu ko kuma in za su haihu suke fuskantar matsaloli da dama, kamar misali in waɗanda ba su iya haihuwa da kansu, waɗanda sai an yi musu aiki. To irin wa'annan an mata aiki, to idan ya zama da cewa bata samar da tsarin iyali ba, zai zama to za a dinga yi mata wannan aiki din akai akai, wannan amaliya din da ake yi ta aiki za a yi dinga mata ita akai akai. Inda misali akwai wanda mun san cewa adatan ba su iya haihuwa da kansu, dole sai an yi musu aiki, to zai zama tana fuskantar irin wannan. Kuma musamman rayuwa ta yau da kullum, in ba mijinta mai ƙarfi ba ne, zai zama na cewa in talaka ne, zai zama na cewa yana fuskantar barazana duk lokacin da ta samu ciki, saboda ya san ga abin da ke jiran shi na aiki. In ba shi da hali, to zai zama cewa ya shiga cikin wata hala muharija. Amma idan ya zama na cewa ta san haka take, ba ta iya haihuwa da kanta, in ta haihu sau ɗaya sai ta ɗauki wata fatara mai tsawo. Idan ta ɗauki wata fatara mai tsawo ta kula da yaronta, kafin nan sai su ƙara shirya ma wani haihuwan ta gaba, su ba ma haihuwa ta gaba kyakkyawan shiri. In ma kuɗin ne, zai zama cewa uba ya iya tanar da wa'annan kuɗaɗen a lokacin da ake buƙatar su. Amma idan ya zama da cewa tana yawan haka, tana yawan haihuwa, zai zama ga 'ya'ya ba sa samun cikakkiyar kulawa, sannan kuma ga abu na kashe kuɗi, zai zama cewa suna cikin matsi ko da yaushe. Sannan kuma da kuma mata haka waɗanda suke fuskantar su ma ɗin wasu irin dai haka cututtuka, mun sani kamar su waɗanda suke haihuwa dai sun sani, kamar mata, muna sanin mata da yawa idan za su haihu, wasu suna kamuwa da wasu cututtuka da dama da daman gaske sosai. Wasu kamar yadda muka faɗi a darasin mu na baya, wasu suna samun yoyon fitsari wajen haihuwa, wasu kuma suna ƙaruwa, wasu haka dai abu da abubuwa daidai kala-kala, jarabawoyi kala-kala wanda suke samun mata idan za su haihu. To idan aka samar da wannan tsarin iyali ɗin, to zai zama cewa an samu ƙarancin samun wa'innan adadin masu fama da wa'innan lalurori ɗin haka. Saboda haka tsarin iyali ba wai ana yin shi ba ne haka kawai, a'a, shi ma yana da amfanin shi ga uwa da kuma yaro. Insha Allahu sai ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin me za mu zo muku da shi. Wassalamu alaikum warahmatullah.